Ƙungiyar Gwamnonin Najeriya (NFG) ta shiga taro na musamman a Abuja kan ƙudurin harajin Bola Tinubu da ke gaban majalisar. Cibiyar Tattara Lantarkin Najeriya wato National Grid ta sake rugujewa a karo na 12 a cikin shekarar 2024. Najeriya ta fara fitar da man fetur zuwa ƙasashen ƙetare bayan share sama da shekaru 50 tana shigo da mai daga waje. Sojoji sun kama masu garkuwa da mutane tare da ƙwato alburusai a jihar Filato. Babbar Kotun Kano ta tsayar da ranar 13 ga watan Janairun 2025 domin bayyana matsayarta game da shari'ar zarge-zargen cin hanci da rashawa da ake yi wa tsohon gwamnan jihar, Abdullahi Umar Ganduje, da matarsa Farfesa Hafsat Ganduje da wasu mutane shida. Sojojin Najeriya sun ceto mutum huɗu da aka yi garkuwa da su a jihar Delta. Har yanzu ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu unguwannin jihar Kano sakamakon rikicin 'yan daba da ya dawo a wasu unguwanni tun a ƙarshen mako. Majalisar Dokokin Adamawa ta amince da karɓe-karɓen shugabanci tsakanin sarakunan jihar. Idan har ƙudurin ya samu sa hannun gwamnan jihar Adamawa, Ahmadu Umaru Fintiri, Lamiɗon Adamawa Mustapha Barkindo zai rasa matsayinsa na shugabancin dindindin a majalisar sarakunan, sannan zai kashe shekaru masu yawa kafin nasa wa'adin shugabancin majalisar sarakunan ya zagayo. Daga ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, wani mummunan haɗari da ake zargi 'yan bindiga ne suka kai ya yi sanadiyyar kashe sojojin Jamhuriyar Nijar sama da 90 da fararen hula fiye da 40. Waɗanda suka rasu a zanga-zangar Mozambique sun ƙaru zuwa 110. 'Yan ƙasar Lebanon da suka tsere a rikicin Isra'ila da Hezbollah sun fara komawa gida bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Amurka ta ƙarfafa gwiwa ga kai hare-hare kan cibiyoyin ƙungiyar jihadi ta IS a ƙasar Siriya bayan fitar da Shugaba al-Assad. Rasha ta fara tattaunawa da shugabancin Siriya kan sansanin sojojin Damascus. Kamfanin Meta, wanda ke kula da Facebook, Instagram da WhatsApp, ya bayyana cewa wata matsala ta haifar da tasgaro wajen amfani da kafafen sadarwa. 'Yan sanda sun kama gwamman magoya bayan zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Ghana. Daga ɓangaren wasanni kuwa, a hukumance yanzu an tabbatar da ƙasar Saudiyya ce za ta karɓi baƙuncin gasar FIFA ta ƙwallon ƙafar duniya ta shekara ta 2034. A wannan Laraba ce hukumar FIFA ta tabbatar wa Saudiyya da wannan damar da ta nema. Haka kuma a taron da suka yi ta yanar gizo, shugabannin ƙwallon ƙafar duniya sun tabbatar da cewa ƙasashen Morocco, Spain da Portugal su ne za su yi haɗin gwiwar ɗaukar gasar a shekarar ta 2030. A ɓangaren wasan UEFA Champions League kuwa, Juventus ta sami nasara a kan Manchester City da ci 2 a wasan jiya. Barcelona ta sami nasara a kan Dortmund da ci 3-2, a yayin da Arsenal ta sami nasara a kan Monaco da ci 3. Labaran namu kenan na wannan rana. A madadin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa, ni da na karanto su Ibrahim Muhammad nake cewa mu haɗa kai don kawo ci gaba a ƙasa Najeriya. Allah ba mu zaman lafiya mai ɗorewa.